Masu kallon mu, barka da haka, barka da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mutum da Muhallinsa. Shiri ne wanda yake tsokaci al'amuran muhalli tare da tuntuɓar masana domin samun mafita. A yau shirin ya fito na kuma muka yi tattaki a unguwar Shiyar Sarakuna, ba don koyi ba domin kewaya mu ga irin yadda tsaftace muhalli ke faruwa a cikin wannan unguwa din. Kuma muka yi nasara da task force su ma sun hito suna zagaye dangane da al'amarin ganin cewa magudanun ruwa da ke wannan unguwanni an yashishe su, an kuma gyara su kamar da abin ya dace, saboda samun kariya da kuma ɗauki muka bi, saboda akwai jami'an tsaro cikinsu, domin mu samu damar tattaunawar jama'a da kuma ganin irin matakin da za a ɗauka game da irin wayannan magudanan ruwa din. Sai ku bi mu hankali ku ga da shirin zai kasancewa. To madalla, masu kallon mu a cikin shirinmu na muhalli wanda muke kewa mu ga irin ƙoƙarin da hukumomi ke dan game da tsaftace muhalli a halin da ake ciki. Yanzu ga mu mun bi wato kwamitin nan na tsaftace muhalli na jihar Kebbi, wato Task Force Committee, don zagayawa a cikin babban birnin jihar domin ganin cewa an tsaftace muhalli. A halin yanzu muna unguwa Shiyar Sarakuna, kuma ga mu tare da wani malami. Ya sunan malami?
Sunana Abubakar Umar Birnin Kebbi.
Abubakar Umar Birnin Kebbi. Abubakar Umar Birnin Kebbi, yau ga task force sun kawo ziyara a wannan unguwa, kuma ga dukkan alamu suna magana ne akan irin yadda ake barin shara da kuma ruwa a cikin magudanun ruwa ba tare da an kwashe su ba. Kuma na ga kana ɗaya daga cikin wanda ke musu bayanai dangane da abin da ke faruwa. Me za ka ce game da wannan yunkuri na wannan kwamiti din?
To gaskiya, a halin gaskiya wannan kwamiti abin da suka ɗauko, gaskiya an taimaka ma gwamnati kuma an taimaka ma al'umma. Sannan kuma aikin da aka yi shine a ka'ida, kuma shine ya kamata a ce ma'aikata suna yi, kuma ga su sun hito suna yi ne. A bisa ga haka, Ubangiji Allah ya saka musu alheri kuma ya saka mana gwamnati da alherinta.
Me za ka ce game da halayen mutanen da magudanan ruwa din suka bi ta kofofin shagunan su da gidajensu wurin tsaftace muhalli? Ko akwai waɗanda ke taimaka ma gwamnati dangane da tsaftace wannan magudanan ruwa?
To gaskiya mu dai a nan inda muke zaune, wanga junction wanda bi gidan Alkali Tanko ya shiga shi Sarakuna, ya bi hanyar gidan Alkali Tanko, gaskiya abin da irin abin da Alhaji Abdullahi S Gobe kai, sai dai uban mu ce Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, saboda tun daga waccan kwalbati da ta gani ta hannun dama har zakkuwa ga babban titi, kowace Asabar yakan sa a share wurin nan kuma a yi da siltin ne, kuma ya sa a kwashe a kai daji, kuma shine ke biya cikin jikin shi. Sannan kowace shi kan kira ga cewa mutane in suna yin haka abubuwan za su zama sauƙi ga gwamnati, kuma in za a yi babban aiki zai zama kaɗan ne za gwamnati za ta kashe. In gwamnati za ta kashe ₦10, to iyakata ta kashe ₦3. Saboda haka sannan su matsalolin da ke muka fuskanta a wannan area, mai yawancin mutane gaskiya suna da kurakurai da dama wanda ya kamata a ce in mutum ya shara daga cikin shago ne ko daga cikin gida ne, ya kamata a ce ya kwashe ta. To wani sai haka ɗaya ya zo, yaro ya zo ɗaya ya zuba ta ciki, ko kuma wani ya sharo daga cikin shago ɗaya ta koma cikin gota. Shine waɗanda abubuwan da ke kawo. Sannan a ita wannan babban kwalbati da gani wadda ta haɗa wannan titin, lokacin da an kai wannan titin, lokacin mai girma gwamnan jihar Kebbi Alhaji Sa'idu Usman na samu ɗakin gari, Habib Engineering da sun kai aikin ne, akwai wing wall na kwalbati tsohuwa da an ka iske wanda ya faɗa, bancin a cire shi sai dai an ka zo an ka yi slab an ka kulle shi, shi ke hana ma ruwa daga yamma in sun hito su yi zuwa gabas, inda an ne kuma babban magudanar ruwan take.
Kun taɓa tuntuɓar ma'aikatar ayyuka ga wannan lokaci ko halin da aka ciki yanzu don kai wannan korafi naku?
To a gaskiya lokacin da an kai wannan aikin, su supervisors na wannan aikin na Mercy Ox mun haɗa musu kuma sun gani, amma bayan sun wuce sai dan contractor ya zo ɗaya ya yi slab ya kulle wannan wurin, ɗaya aka zuba kankare sai ya zama kwalbati. Saboda haka yanzu shine ke sa ruwa ba su cewa wannan wurin. Saboda a halin yanzu in an ka cire wannan wing wall da a ciki, an ka buɗe wannan kwalbati aka cire wannan wing wall, insha Allah wannan wuri babu matsala gare shi.
Menene kira ka ga ita gwamnati da kuma musamman ma'aikatar ayyuka dangane da wannan matsala?
To gaskiya in an kai abu an ka samu matsala gare abin da an ka dawo, gwamma buɗe shi a gyara ya yi sauƙi bisa ga abashi haka nan, don ruwa na iya ambaliya su shahi jama'a, wanda yake kuma abin da za a zakwa gwamnati kuma ta ba da relief gare shi ya yi ƙarfin abin da za a kashe a yi wannan gyaran.
Gani tare da ɗaya daga cikin mazauna wannan unguwa ta Shiyar Sarakuna. Ya suna malam?
Sunana Sanusi Mai Unguwa.
Sanusi Mai Unguwa. Sanusi Mai Unguwa, me za ka ce dangane da halayyar wasu al'umma, musamman ku kanku mazauna wannan unguwa ɗin, amma ga ai muku magudanan ruwa amma kun bar sun cika da ruwa da kuma shara da sauransu?
To wallahi alhamdulillah, muna godiya da gwamnati ta yawan ga abin. Sannan mutanen shiya su ma suna iyakan nasu, amma ana samun matsaloli game da masu haya cikin shaguka da kuma su kansu waɗanda Ke da wannan plaza din. Dan akwai lokacin da an samu matsala, lokacin da ana aiki masu gyare-gyaren plaza nasu. An ka kawo ƙasa an ka zuba cikin rami har ta toshe magudanan ruwan. Mun kai musu magana, sun ka ce za su gyara. To gaskiya lokacin wasu sun gyara kuma wasu su gyara ba. An dan samu matsaloli ko yanzu haka nan wajen bakin randa ba rayan Atiku. Yanzu haka akwai ta plaza ake gina nan wurin. An to an waɗa muna matsalar da ke faruwa, mun te mun gani. Shi mai gina plaza ya sa an kawo yashi kusan tiwa 2 an zuba cikin wannan magudanar ruwan. Ta ruhe dan mota ta zanka takawa tana kame yashi ne can cikin kuɗin. To gaskiya irin na matsaloli muna fuskantar su kuma muna magana.
To yanzu kwamiti ya ba ku cewa da nan zuwa Talata zai sake zagayowa shiga cewa an yashe wa'annan magudanan ruwa din. Me za ka ce game da wannan hubbasa ta wannan kwamiti, kuma wani alƙawari kuka wannan kwamiti na ganin cewa an yi wannan aikin?
To wallahi alhamdulillah mun jaɗi game da wanga aiki da kwamiti yayi. Muna godiya kuma insha Allah mu ma za mu sa ido mu ga cewa duk wanga matsalar an yi solving ɗinta in Allah yarda.
Allah ya so ran Talata za mu dawowa. To Allah ka faɗa musu kuma daga nan har zuwa Litinin an ba su da musu su yi wannan yasu. Ka a koma amfani da ami, ka a koma yanke dabba nan wurin.
Insha Allah.
Ka fahimta ko?
Aji abin da
Eh, na ji, insha Allah mun alƙawari insha Allah za a gyara.
Kai kana cikin masu aikin rinji?
Eh, ina ciki.
Kana ciki?
Eh.
Baka san doka bace a yanka wurin?
A mun san doka ce.
To me yasa kuna ya?
Kamawa ta dan wasu da aka yanke a gaskiya ba wai da lahiyar su, irin rashin lahiya na ya kama suna cikin gida aka yanka su wajen, ba wai ana sana aka
Yanzu ga duk haki ya hito ga cikin magudanan ruwanku, ba ku san ya kamata a ce kun gyara waɗannan magudanan ruwa ba?
Gaskiya haka nan ne. Insha Allah za a yi yadda.
To wani alƙawari kawa kwamiti?
Insha Allah mun alƙawarin za mu gyara.
Mu gabatar da kanmu, mu haɗa maka abin da muke tahe da shi domin ka ba mu gudunmuwa ganin cewa an cimma nasara wurin ganin cewa an tsaftace muhalli, al'umma ta samu lahiya. Wannan shine muradinmu.
Ya suna hakim?
Ni sunana Mustapha Ilyasu Bara da Nasarawa, shi ya sarakuna. To chairman, muna godiya ga Allah da kama ga wannan wuri, shi ya sarakuna. Bari muka yi babban bako. Mai girma chairman, muna godiya. Sannan jama'ar da ka gani a shiyar nan tamu, gwargwadon hali muna wayar da kan a kansu game da batun drainage na harkar ruwa. Idan magana ga faɗi ka ce ana zuba shara, reality ana yi. Wallahi hakku da mun taɓa zuwa don a samu su doka, duk wanda muka ga shara bakin ƙofar gida ne a hukunta shi. Da wasu mutane wanda aka yi masu aka ce maduba gari ɗin nan, mun ga ce a sake so mana su, su sake aiki da shi, muna zagaya da su. To duk wanda kake yi kake magana akan abu, in ba a ƙara ma ƙarfi ba, ba za ka samu ƙarfin yin shi ba. To amma tun yanzu ku sake dawowa da wannan abu a sake ne, insha Allah rabbi muna ƙara goyon bayan da za mu ƙara ba ku. Amma ku taimaka mana mu kuma da mutanen nan duba gari su ɗora shiga gida gida ko ba mu nan ga shiya shiya, ana faɗa mana ga abin da ka hora ga su kuma ana discipline ɗinsu. Sannan in Allah ya da za mu ci gaba da ƙorafin zagaya muna haɗa mutane. Sannan bayan hakan ga muna son ku ƙarasawa ga rediyo, a ƙarasawa a zama sanarwa ga jama'a. Duk wanda ya laifi muna hukunta shi, mu kai shi a gare ku a hukuntar da shi. Za a ci gaba da wani abu insha Allah, kuma mun gode, mun gode.
Ga mu tare da wanda ke da wannan hili na rangon Alhaji Lawal da ke bayan Union Bank, inda za mu ji sunan shi daga bakin shi. Alaba, ya suna?
Assalamu alaikum, sunana Honorable Arzika Zaki.
Honorable Arzika Zaki, yau hukumar task force, wato kwamiti na task force na jihar Kebbi ya kawo ziyara a wannan rango na Alhaji Lawal da ake kira Rahim bayan Union Bank, kuma an yi bincike an gano naka ne. Ya kaji da cewa wannan kwamiti ya zo don ganin cewa a duba a tsaftace wannan wurin?
Alhamdulillahi, zuwa wannan kwamiti ni ya min daɗi ƙwarai, ya min farin ciki, saboda abu ne wanda ina da shi a sanin cewa akwai waɗanda ni bar ma kulawa da shi ko kuma ni ba su a matsayin mazauna kuma su yi sana'a su nemi abin da sun kace. To ba lallai na koyo shi a ce ƙawata ko idanuna suna can wurinsu ba, saboda na tabbatar ina kai musu farmaki kowane lokaci, to ana iya samun matsala. So Allah ya kaddari yau hukuma da kanta ta zo ta duba ta iske matsalolin da annan, kuma an kira ni na zo. So kuma mun zauna da ita hukuma da waɗanda na ba wurin nan, Cewa tsaftace wurin nan da gyaran wurin nan ya zama tilas, wanda shike na yarda da haka nan, kuma na ɗauki haka nan, kuma na alƙawalin haka nan.
Tun da kake da wannan wurin, hukuma wata ta tsaftace muhalli ko kuma KUDA ko wata hukuma dai makamanci haka ta taɓa kama ziyara a wannan wurin?
Gaskiya ba a taɓa kawo ziyara ba, saboda ba a taɓa samun lalacewar wuri irin wannan lokaci ba. Kuma wannan lalacewa da ya yi gaskiya ba da sani na ba ne, shi yasa haka ta faru.
To menene matakin da za ka ɗauka a gaba don ganin tsaftace wannan wuri?
To yanzu matakin da muka ɗauka shine, ko da dai kuka zo, saboda na riga an yi jawo hankali na ga wurin, kun samu ana aiki na gyara wurin nan. Sannan bayan gyara wurin nan, mataki na gaba na ɗauki alƙawalin zan zagaye shi kamar yadda kowa ya zagaye gida ne zan zagaye. So in ni zagaye kuma na alƙawali can baya zan yi ƙoƙari in hidda inda za a riƙa zuba shara, kuma zan sa waya in zagaye. Za mu kamar yadda su 'yan kwamiti tsaftace muhalli suka yi alƙawali, za mu haɗa hannu da su da KUDA. In na ƙare in zo a gwada musu under their supervision, su riƙa zuwa suna dubawa in yayi yayi. So idan shara ɗin ta taru, KUDA za su zo su kwashe a madadin mutanen unguwa, saboda shara ɗin dama mutanen unguwa ne suke kawo ta.
To akwai zargin cewa maƙotan wannan hilin suna zuba shara ta daga cikin gida ta bayan gida, su ko wani irin mataki za a ɗauka a kansu?
So mun yi magana da hakimi, sannan ni kaina ina da nau mutunci da girma gare su. So mun yi alkawali kowane gida za mu ɗauko dattijo da sama da matashin gidan guda, mu zauna mu yi magana da su. Ba mu hana musu zuba shara ba, amma za mu nuna musu inda za su riƙa zuba shara din su.
A ƙarshe menene kiranka kuma me za ka ce game da wannan gwamnati game da tsaftace muhalli?
A wannan gwamnati gwamnatin mu ce, tare da mu aka yi ta, kuma tare da mu annan ana yin ta, kuma insha Allah da mu za a ci gaba da yin ta.
To madalla, bayan da muka zagaya a unguwar Sarakuna kuma muka yi kicibis da Director Environmental Health, wato daraktan kula da tsaftar muhalli na ma'aikatar muhalli ta jihar Kebbi, Alhaji Nasiru Musa Argungu. Ranka daɗe, gashi yau ka hito ka biyo wannan kwamiti, menene makasudin hitowar?
A makasudin hitowa mai kan lura a cikin garin Birnin Kebbi, za ka iske mutane sun ɗauki wani hali. Masu shaguna da sun kwaso shararsu, babu abin da suke yi sai su zuba ga drainage, kuma damina na batun shigowa. In kuna cika drainage ɗinku da shara, shi me amfanin da gwamnati ta kashe maƙudan kuɗi ta yi shi? Sannan abin ga cuta muku ya kai, zai kawo muku sabro, zai kawo muku ciruta, typhoid fever da sauransu. Saboda haka shine muke kira ga duk magidanta su hito su gyara muhallinsu yadda ya kamata, masu shaguna su daina zuba shara ciki. To ita maganar gaskiya, akwai task force committee, kai shaida hake, member hake task force committee tare da kotu ta kataya, kuma za ta yi aikinta. Duk wanda ka zuba shara cikin drainage, to lalle za a ɗaukan mishi mataki, don in an ƙyale abin zai zama habit ga mutane. Shekara duk gwamnati tana hidda kuɗi drainage ɗin nan ta yi evacuating ɗin ne ta kwashe shi ma, a bari gwamnati wayannan kuɗin ta yi wani aiki da su na daban wanda za a gani physical a ce a yi. Amma mu mu yi maintaining ɗin abinmu, saboda abinmu na mu hika unhwani, kuma mu in ya lalace mu zai cutarwa. To shi an makasudin hitowa wanga aiki.
To ya kaga yadda aikin ke gudana?
Alhamdulillah, aiki na ta yadda ya kamata. Mutane magidanta na compliance sosai, masu shaguna su ma suna compliance, amma mun ba su kwana 4. Tabbas duk wanda bai compliance ba, kotu tana aikinta, shi ya ƙa'ida aikin.
To akwai wani abu da jama'a ke cewa wani lokaci ga an hito da aiki an fara amma kuma babu ci gaba da shi. Menene a tabbatacin da zaka wa al'ummar jihar Kebbi game da ci gaba da wannan aikin?
Ai ina faɗa ma, duk abin da aka yi mai girma gwamna ya yi. Na ɗaya dai, mai girma gwamna kaga ya ƙawata Birnin Kebbi, shi an ka bari ta yi dauɗa. Sannan mai girma gwamna ya hidda kuɗi na irin wa'anga ayyukan. Mu gaskiya ba mu bi ne bashi, shi ka bin mu bashi. Saboda haka za mu tsaya. Honorable Commissioner Tungula shi ma ya yi tsaye cewa wannan aikin sai an tabbatar da shi, kuma mu ma tsaye muke, saboda in ba mu yi wanga aiki ba, zaman mina za mu yi muna ansa albashi ga banza? Bai yiwuwa gaskiya.
To menene kiran ka ga al'umma?
Ga kira na ga al'umma, magidanta, don Allah su daina zuba shararsu, su daina zuba shara.
Magidanta musamman.
Sannan mun sa mata suna shiga gida-gida, mun fahimta da akwai gidajen da ma ba su da toilet.
Su ma mun ba su. Sannan toilet ɗin sai kaga sun sawo cikin drainage ɗin. Drainage ɗin ga in abun ga yayi yawa, kwasa zai yi hita ya kai gulbi. In ya kai gulbi, an ka ɗebi ruwa an ka sha, kaga akwai matsala. So magidanta, don Allah da Annabi, su kula da tsabtace muhallinsu da ciki da waje duka, saboda muna da mata waɗanda ke shiga gida-gida suna faɗakar da mutane game da tsabtar muhalli.
Darakta, me zaka ce game da jama'ar da ke zuba wato kankare, yashi da dai kayan aiki, sai a yi blocking drainage, wai ana ma mota hanyar wucewa na ta kai kaya wurin aiki, ko kuma mutum ya zuba kayan aiki bai kwashe ba da wuri-wuri, har kila lokacin da ya kamata wannan magudanar ruwa ta yi amfani, lokaci shi kuma ba kwashe wannan shara ba?
Su wayannan duk mun san, mun bi su, saboda mun yi survey tun kamin mu hito aiki. Dukansu za mu ba su abatement notice. In mun ka ba su, matsawar ba su kwashe ba zuwa Talata, kotu na aikinta.
Masu kwaci da wuta bisa titi, masu gashin masara bisa kwalta, ya kamata da kai rijistara da ma'aikacin kuda guda da task force, ya kamata ku yi mopping wurin nan a gyara, kuma nan na matsalolin da suke. Sannan ga wanga nan duk both sides an sa construction material kusa da. Sannan yaran nan ma sai da wurawa garan da abawa tana wurin ga cikin titi suka zama. Kara daga gaba su tsallake titi wanda an ka saba.
Ga mu tare da chairman na Task Force Committee a Rangon Alhaji Lawal da ke bayan Union Bank. Bayan da muka faro tun daga unguwar Sarakuna, kuma unguwar Sarakuna din an rarraba jami'an tsaftace muhalli kowane lungu. Bayan mun kai wata mahaɗa inda aka tararrabu wurin hanya huɗu, kuma an ba da umarni kan al'amura da dama dangane da ɗaukar matakin tsaftace muhalli. Sai gashi mun tuke a wannan, kuma tare da ni akwai chairman na Task Force Committee na tsaftace muhalli na jihar Kebbi, Mr. Dantani Sarki. Labai, ka hito aiki tare da jama'a ka, kuma an saba a gane ka ran Asabar ko kuma ranar Laraba, yau sai ga kan Alhamis. Menene kawo haka?
Yauwa jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ka sani, hukuma ta tsaftace muhalli ta jiha ba ran Asabar ɗaya ne ranar hitowarta ba. Tana da dama ta hita a kowane lokaci domin ta ziyarci shiya wuri ko kuma kasuwa domin ta tabbatar da dokokin nan na tsaftace muhalli, jama'a na amfani da wannan dokokin. Sannan kuma sanin cewa ne hukuma ce wadda ta ƙunshi ma'aikata daga kowane ɓangare na aikin gwamnati, da jami'an tsaro da jami'an kotu da ma'aikata daga gidan rediyo da gidan talabijin da zai sauran ma'aikatu. Saboda haka kwamiti ne wadda ita hukumar, amin, mai girma gwamna ƙarƙashin shugabanci Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ɗora ma nauyin ganin cewa sun bi lungu da sako da kowane area cikin wagga jiha su tabbatar da wannan doka ta tsaftace muhalli al'umma na amfani da ita. A cikin wato shirye-shiryen aiki mun ka ga ya kamata rana wata yau mu hito mu, saboda akwai wato ƙorafi-ƙorafi da muke samu daga jama'a. Ko yanzu inda muke ɗin ga ƙorafi ne a rubuce an ka turo mana a wurin ma wannan kwamiti na cewa wanga wuri ya addabi jama'a, mutane na amfani da shi da musai da menene, duk wani abin da ya mutu nan ake jehowa. Sannan wurin ya zama kamar wurin kashi. Duk wanda a haraban shi ya ga ma'aikata ne ko asibiti ko wani abu, in yana jin kashi nan zai taho ya kashi. To ya zama wurin duk mazaunan kewayen wannan wuri sun damu, hatta da bankin nan da a kusa da wurin ga sun damu, saboda kana ma cikin banki za ka yi ta shakan kashi, warin kashi. Saboda haka sun damu sosai da yanayi da sun ka samu kansu a ciki. Saboda haka hukumar ga ta ga da cewa ya kamata mu hito yau ƙarƙashin shugabancin shi kwamishinan ma'aikatan muhalli da yardansa da kuma taimakonsa, ya ba da damar hukumar ta hito ta domin ta aiwatar da aikin nan a wannan rana.
To To, wani mataki za ku ɗauka game da wannan wurin kenan?
Mun riga mun fara ɗaukan mataki. Idan ka lura, za ka ga da cewa ma'aikata na aiki, sannan kuma kayan da mun ka ga shi wani mai jari bola ya tara, mun umurce shi ya kwashe shi daga na wannan wuri saboda ya taushe magudanan ruwa, saman su ya aza. Sannan kuma a nan gabansa mun ka iske wasu masu shaguna sun gina shagunan su saman magudanan ruwa. Mun ba da umarni kowane shago wurin nan ya zan kahin ranar Litinin an cire shagon nan. Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da na farko wanda an ka ce shi ne ya sayi wurin ga ya tabbatar da tsaftace, ya ba mu tabbacin cewa wurin ga za a ta tsaftace shi a kowane lokaci. Sannan duk lokacin da ya samu zarafi, muna son ya killace wurin, ya sa katanga ya ruhe saboda ya hana mutane zuwa suna amfani da shi wurin ba haya da wasu abubuwa kuma ko wurin jefa mushi. Saboda haka za mu yi ƙoƙarin mu tabbatar da mun ingantar da tsaftace wannan wuri tare da taimakon jama'a da a wurin nan, da kuma shi mai wurin ya ba mu tabbacin cewa zai sa ido domin tabbatar da mutane ba su yi amfani da wurin ga domin cutar da jama'a da ake kewaye da wannan wuri.
Ka zagaya unguwar Shiyar Sarakuna, me ka gani kuma wani irin mataki ka ɗauka?
A nan Shiyar Sarakuna da muka fara zagaye, a gaskiya matsalar da muka gani ya ƙunshi a area gaba ɗanta magudanan ruwan da shi mai girma gwamna ya ba da kuɗi an ka gina, an ka tsaftace gari. A lokacin da muka ziyarci wurin nan, gaskiya abin zabban haushi kuma ban takaici, saboda kusan wasu wuraren ma sun kusan cikewa da shara da haki da kasa. Jama'a babu, babu, babu ko in kula. Kowane magidanci za ka iske garkan gida ne datti ne, babu wani abu cikin wannan magudanar ruwa. To ba mu ji daɗin haka ba, mun ka garzaya gidan shi mai gari, hakimin garin, mun ka wato gabatar da kanmu da kuma nuna mai dalilin zuwanmu. A gaskiya ya yi na'am kuma ya karɓi duk abin da mun ka faɗa mai dangane da matsalar tsaftace muhalli na Shiyar Sarakuna, kuma ya ba mu tabbacin cewa zai kira duk hakimansa ranar sati ya zauna da su, ya kuma fadakar da su bisa ga duk abin da ya kawo mu. Sannan kuma ya ba mu tabbacin cewa duk wani magidanci da bai ba da goyon baya wurin tsaftace wato magudanar ruwa, ya kwashe duk abin da a cikin magudanar ruwa, ya yashe kuma ya kwashe ta ya tusuwa, ba za babu ruwansa. Duk abin da hukuma ta ɗauki mataki akan wannan mutumin, za wato babu ruwa ne. Saboda haka mun ji daɗi bisa ga goyon baya da ya ba mu. Sannan kuma mun samu a kusan tim uku ko huɗu, mun rarraba su ko ina. To kafin ma mu baro wurin, gaskiya mun ga mutane na aiki, suna yashe magudanar ruwa, suna hidda haki, suna hidda wato datti da a cikin wannan magudanar ruwa.
Ma'ana sun karɓi kira.
A gaskiya mun ga goyon baya, mun ga kuma karɓan kira ga jama'a, mutane sun fara aiki kafin mu bar wurin nan.
To a ƙarshe menene kira ga al'umma da?
A kira na ga al'umma shine da jama'a su sani da cewa tsaftace muhalli abu ne wanda nauyi ne wanda ya ɗaura a kanmu, ba sai ma gwamnati ta so ta ce ka yi ba. Ka san amfanin tsaftace jikinka, babu wanda ka kwana 3 bai wanka ba. Saboda haka haka yake ga muhalli. Bai kamata a ce mun hito gidajenmu a ce ba mu iya share garkan gida ko cikin gida ba, ko ɗakunan mu kullum muke share shi. Saboda haka muhallinmu ya kamata koyo shi a share. In akwai magudanar ruwa a yashe, in akwai haki a nome, irin kashin awaki ko na dabbobi a kwashe su. Saboda haka ya wajaba ga kowane magidanci, ga kowane mutum ya tabbatar da ya ba da goyon baya ga wanga guri ta gwamnati na ganin cewa jihar Kebbi ta wurin tsaftace muhalli zai rage cututtukan da ke addaban jama'a wanda sun ka jibinci wato ɓangaren tsaftace muhalli. Mun san so da yawa idan lokacin damina ne, idan ka je asibiti kasi 80 ko 90 ma wanda suke zuwa asibiti neman magani daga gudanawa ne sai malaria.
So saboda haka muke so jama'a su yi amfani da wanga dama su tsaftace muhalli su kamar yadda suke tsaftace kansu. Kashi ba a yi ne kasa, a cikin salanga za a yi, a kai yaro duk wani wanda ka buƙata a je da shi salanga. Sannan kuma mun ɗan ji korafi da cewa akwai gidajen da babu ko makewayi ko kuma yauci. To an samu gidaje haka nan, kuma mun ɗauki mataki akan wayannan mutane. Saboda haka za mu ci gaba da tabbatar da mun ɗauki kwararan matakai domin mu tabbatar da jama'a sun yi na'am da wanga kira kuma sun ba da goyon baya domin aiwatar da aikin tsaftace muhalli a cikin jihar nan Kebbi.
Jumar da fatar jama'a kun ji daɗin abin da muka kawo muku a cikin wannan shirin. Kun ji tattauna da muka yi daban-daban da jama'a da kuma wuraren da muka zagaya tun daga shiyar sarakuna. Mun tattauna da mutane daban-daban, sannan kuma muka taso muka zo rangon Alhaji Lawal da ke bayan Union Bank, wasu ɗaya daga cikin rango huɗu wanda tsohon rango ne a cikin garin birnin Kebbi. Kamar da kuke gani, wuri ne wanda aka tara shara da menene da dai sauransu. Kuma ciyaman na wannan kwamiti na tsaftace muhalli ya ba da umarnin cewa a yi ƙoƙari a kwashe waɗannan kayayyaki da aka tara na jari bola da ke nan wurin. Wannan rango yana nan bayan Union Bank, wurin bayan Taulahi, wato opposite Sahaya da baya. Da fatar jama'a kun ji daɗin abin da muka kawo muku a cikin wannan shiri na Mutum da Muhallinsa. Sai mun haɗu wani sati mai zuwa, insha Allah za ku ga wani sabon shirin.